Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 118. Tun ina ɗaukar al'amarin da sauƙi har na fara shiga tashin hankali. Ga shi na kira shi ya ƙi ɗauka. Sai na nemi Yaya Hayatu. Kwantar min da hankali ya yi ya tabbatar min na shirya don yanzu dama ya kira shi ya ce ya kai ni inda yake. Ban yi mamakin hakan ba, don na fahimci Yaya Awwab akwai taurin kai. Sai dai ta wani ɓangaren ba na ganin laifinsa. Yana ƙaunar mahaifiyarsa ne sosai. Sannan duk wani ɗa na ƙwarai irin abin da zai yi kenan. Ko ni ce ma abin da zan yi kenan. Magana ta gaskiya. Shiryawar ne don ina matuƙar buƙatar ganinsa ni ma. Abin da zan iya buƙata kawai na ɗauka. Ko da na fito sai na kasa tafiya sai na nufi sashin su Ummi domin sanar ma Ummin. Na yi mamakin samun ta a falo ita da Mama Balki. Ganin yadda nake sumsum ta miƙo min hannu cike da kulawa tana faɗin, "My darling, me ya faru? Zo nan na ji." Yanda Ummi ke treating namu mukan ji kanmu like babies ne, 'yan shagwaɓa a gaban iyayenmu. Musamman ma ni da ban tashi da uwa ba, ban samu irin wannan gatan ba. A hankali na je gabanta zan durƙusa, amma sai ta jawo ni kusa da ita ta zaunar. Sake tambayar tawa ta yi. A ɗarare na sanar mata. Murmushi ta yi da sake shafa kaina sai ka rantse ba ta da wata damuwa. Amma ko makaho ya kalle ta ya san tana cikinta. Don idanuwanta sun yi bala'in kumbura saboda kuka. Har ina jin sake karyewar zuciya da kallonta a yanayin. Cike da dakiya ta ce, "Kar ki damu kin ji baby na. Ki je wajen mijinki ki lallashe sa ki tausa masa zuciyarsa." Na san ya yi haka ne domin samun daidaituwar kansa. Don Muhammad bai iya fushi ba. Idan yana cikin fushi ba ya iya kwantarolin harshensa ma. Shi ya sa na koyar da shi yin hakan tun ƙuruciya. Don idan ya bar inda aka yi masa kuskuren sai ki ga ya huce. Allah ya yi muku albarka. Ya kuma sauke ki lafiya ke ma don na ƙagu na ga wannan miji na Bilkisu ko kishiya ne ma dai to. Dariya Mama Balki ta yi, ni ma na ɗan murmusa kaɗan. Haka na yi musu sallama na wuce ba tare da na iya kallon su ba. Kwanaki 2 kenan muna tare daga ni sai shi a gidan. Babu dai yawan magana don ya koma min Mash ɗin da na sani a baya. Sai dai dukkan kulawa yana bani. Don sai ni ma na kasance duk bana jin daɗin jikina. Abinka da mai ciki. Abinci safe, rana, dare Mama Balki na ƙoƙarin aiko mana da shi. Yaya Hayat ne mai kawowa. Abin da yake burge ni da shi ya matuƙar mai da al'amarinsa ga Ubangiji. Don a zaman nan ibada ce kawai sai kuma kasancewa da ni. Duk wasu harkokin bizines ya ajiye su gefe guda kawai, hatta wayoyinsa duk ya kashe. Tsawon kwana 4 sannan muka yi shirin komawa gida. Bayan sallar magrib ya shigo yana min maganar na shirya mu je. Sai ga Hayatu ya yi kiransa. Ban san me ya ce masa ba na ji kawai ya kama faɗa. Sai kuma ya yanke wayar. A fusace ya nufi ƙofa zai fita. Na yi saurin tafiya na rungume sa ta baya ni ma. Kaina kwance a faffaɗan bayansa. A hankali na ce, "Me ya faru zakina? Ban san ka da faɗa cikin hayaniya haka ba. Please ka kwantar da hankalinka." Shiru ya sai ajiyar zuciyar da yake faman saukewa a jejjere. Cikin sake tausasa harshe na ce, "Please ka faɗa min me ya faru. Maybe na iya baka shawara." Nan ma shirun ya yi abinsa. Sai da ya mula don kansa ya furta, "Me yasa zai kawo shi nan? Na ce na haƙura me kuma ya rage? Wane ne?" Mijin Ummi. Ni dariya ma maganar tasa ta bani. Wai mijin Ummi. Yau fa ɗin ma ba za a kira shi ba kenan. Amma sai na danne tare da sake tausasa harshe na zagayo ta gabansa. Haba my heart, kenan baka haƙura ba? Baka ji nasihar malam ba? Yanzu kana son ka yi min wani kuskure wataran abin da ke cikina ya dinga maka yanda kake ma Fa a yanzu. Kai ma fa yanzu uba ne. Sannan ba mu san me yau da gobe za ta zo mana da shi ba. Ka san kuwa matuƙar wahalar da muka sha a rayuwa saboda rashin iyaye. Amma ku kuna son raba naku da ke tare da ku. Yaya, a mafi yawan lokuta ni ke girka abincin da za a ci a gidanmu, amma ni ba zan ci sa ba.
Wani daga cikin 'yan uwana ba zai ci sa ba. Ba don ba ma so ba fa, ko babu wadatar abincin. Ka gaya min da Baba na da rai ko Umminmu za su bar mu da yunwa ne? Government school muka yi, amma yaran gidanmu private masu tsada. Ana musu ɗinki sau biyar mu ba a mana ko sau ɗaya. Shin da a ce iyayenmu na raye ko guda ɗaya ne za mu ga wannan rayuwar ne? Har ga mu mu ma muna jingine jikinsu suna mana gatan da muka rasa a baya. Fa ya yi kuskure ya kuma yarda ya yi kuskure. Mu ma kuma ba mu wuce kuskuren ba. Shi da Ummi suna son junansu. Kada ku ƙi ba su haɗin kan ci gaba da zama a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Ku tausaya mata ko don bayanin likita. Yanzu kun fi son ta rabu da Fa ta auri wani banza can da maybe ma don dukiyarta zai aure ta ne kawai. Kai ne babba. Idan har ka yi mubaya'a Fahad shi ma zai yi wallahi. Please ka saki ranka komai ya wuce. Na ƙara maganar cikin sanyin murya da marairaicewa kamar zan yi kuka. Ganin ya zuba min idanu kawai na sake faɗin, "Please mana." Na ja kumatunsa. Hararata ya yi. Ni ko na sanya dariya da sake ja masa hanci. Sai ya dungure min kai shi ma yana ɗan lumshe idanuwansa a slowly. Cikin farin ciki na ja hannunsa muka fito. Ganin Fa a falo zaune na yi saurin sakin hannun nasa na koma bayansa na laɓe. Ƙaramar dariya Fa ɗin ya yi mai ɗan sauti da faɗin, "Oh my daughter, please fito mana." Fitowar na yi kaina a ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Sumsum na zo gabansa na durƙusa cikin girmamawa na gaishe sa. Ya amsa min da kulawa tare da sanya albarka. Cikin jin daɗin addu'ar da ya yi ma iyayena na miƙe zuwa kicin. Ruwa na ɗauko masa da yoghurt, sai snacks, don ba mu da wani abinci. Yanzu kam zaune na sami Yaya Awwab ɗin kansa a ƙasa. A gaban Fa na ajiye tire ɗin zan bar wajen ya ce da ni, "Daughter dawo." Dole dawowar na yi. Ya nuna min gefen Yaya Awwab ɗin ya ce, "Zauna kusa da mijinki." Ban Musa ba na zauna kaina a ƙasa. Sai da ya ɗauka ruwan da na kawo masa ya sha tare da sanya min albarka. Sannan ya yi gyaran murya da gyara zama. "Muhammad, ka yi haƙuri ka sake yin haƙuri ka ji. Ni dai ko da ba za ka yarda na ci gaba da zama da mahaifiyarku ba ka yafe min. Na maka alƙawarin zan yi nesa da ku na har abada don na fi so da fatan ku yi farin ciki a rayuwarku. Hakan shi ne ƙaddararmu." Shiru babu alamar zai ce komai. Ganin haka ya sa ni na magantu. Murya a sanyaye na ce, "A'a Daddy, duk ma ba a je can ba. Babu inda za ka tafi insha Allahu kana tare da mu har abada. Na tabbata kansa shi ma yana jin nauyin abin da ya faru ne, shi ya sa ka ga haka." Na ƙara maganar ina mintsinin Yaya Awwab ɗin, don so nake ya ce wani abu. Ganin na dame sa ya nisa, muryarsa a can ƙasa ya furta, "Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda ta faɗa kuma ni ban ga amfanin tafiyar ba, tunda kun daidaita kanku, mu miye kuma namu face mu yi muku fatan alkhairi. Kawai dai magana ta gaskiya ya kamata ka je asibiti a tabbatar mata da lafiyarka." Da sauri na zaro idanu waje tare da kai hannuna saman bakinsa na rufe. Cikin rawar baki da ta murya na ce, "Yaya please kada ka yi magana haka." Katse ni Fa ɗin ya cikin murmushi ya furta, "Daughter, gaskiya mijinki ya faɗa, kuma hakan shawara ce mai kyau, shi ne kuma abin da ya dace na yi. Na ji daɗi kuma da amincewarsa a kan ci gaba da zama da mahaifiyarsu. Allah ya yi muku albarka Muhammad." Murya a sanyaye na amsa da amin, yayin da shi kuma ya amsa a saman lips kawai. Daga ƙarshe dai tare da shi muka fito bayan mun kashe komai. Da kansa ya buɗe min mota ya taimaka min na shiga. Fa na kallon mu da murmushi. Sai da ya maida ya rufe sannan ya buɗe ma Fa ɗin shi ma. Ya shiga ya zagaya mazaunin direba. Yanda Fa ɗin ke jan mu da hira yana ɗan amsa masa ya sa na ji sanyi a raina. Ni ma yana saka ni a hirar cike da kulawa. Murmushi kawai nake iya yi da ba shi amsa a kunyace. Dawowar mu gidan tare da Fa ya sake kowa a cikin farin ciki. Musamman Ummi da ta kama ni ta rungume tana sanya min albarka.
Shi ma Yaya Awwab ta rungume sa. Fahad na tura baki zai wuce Fa ya jawo sa ya rungume shi, shi ma yana murmushi. Alhamdulillahi, ita rayuwa komai aka yi haƙuri sai ya zama mai sauƙi cikin rahamar Ubangiji. Ranar kowa za ka same sa cikin cikakkiyar walwala da rabonmu da ita tun a hidimar bikin nan. Duk da haka fa bai kwana a gidan ba, ya koma can gidan ya kwana. Sai dai ya sanar ma Ummi duk yadda muka yi, ya kuma mata alƙawarin zai je ya binciki lafiyarsa. Idan har akwai matsala zai sawwaƙe mata, idan kuma babu shi kenan. Amma don Allah kada ta sanar ma su Awwab. Allah sarki Ummi. Haka kuwa ta yi gum da bakinta duk da tana a cikin fargaba da damuwa. Haka shi ma Fa ɗin yana cikin tashin hankali. Washegari suka haɗu a asibiti. Yaya Hayat ta sa ya kai ta. A gabanta aka yi ma Fa komai, aka ba su kwanaki 3 zuwa amsar result. Daga nan ne suka dawo gida. Sun samu baƙi daga Kano. Attahir yayan Mansur da Mansur ɗin. Sai mahaifinsu ne suka kawo ma Yaya Awwab invitation ɗin aurensu takanas domin girmamawa. Tare da zuwa su masa godiya akan abin da ya yi game da Mansur a Dubai. Ni ban ma sani ba sai da ya shigo yake sanar min. Akwai baƙi a gidan, na je na sanar ma su Ummi zai shirya sannan. Ban tambaye su su waye ba, na je na sanar ma su Ummi ɗin. Kasancewar a falon baƙi aka sauke su. Dandanan na shiga kicin da kaina ina tsaye masu aiki suka haɗa komai suka tafi kai musu. Don na ga yadda ya ɗauki batun baƙin da muhimmanci. Kusan mintuna 30 da kai musu abin da na aika ɗin ya shigo ya same mu a babban falo. Yake sanar mana ga su za su shigo. Magana Ummi ke son yi amma bai ba ta dama ba ya fita. Sai muka yi ta kallon kallo. Waɗannan waɗanne irin baƙi ne haka masu muhimmanci a wajen Yaya Awwab? Shigowarsu ya katse mana tunaninmu. Ina ɗaga kai wa zan gani? Mansur da babansa da yayansa. Sunan Allah na ambata zuciyata na rawa. Don na rasa ma ina zan kamo al'amarin ni kam. Ashe ba ni kaɗai ba. Ta ɓangaren Ummi ma ta daskare a tsaye ta zuba ma Dad ɗin su Mansur ɗin ido. Yayin da shi kuma Dad ɗin ya kafa ƙaton black and white ɗin hoton kakar Ummi da mahaifiyarta, kakar su Yaya Awwab kenan, da kallo. Shi kuma Mansur ya ƙure ni da ido. Gyaran muryar da Yaya Awwab ya yi ne ya dawo da mu hayyacinmu mu duka. Cikin rawar baki da ta jiki Dad ke nuna hoton da yake kallo. Kamar wanda ke koyon magana idonsa a kan Yaya Awwab ya furta, "Son, ina ka san wannan matar?" Ya yi nuni da kakar Ummi. Kallon Ummi Yaya Awwab ya yi.
Sannan ya kalli Dad ɗin cikin natsuwarsa ya furta, "Uwa take a wajena, domin ɗiyarta ga ta nan a kusa da ita, ita ce ta haifi Ummina." "What? Kakar tawa? Ka san me kake faɗa kuwa?" Ya faɗa a matuƙar birkice yana kallon Ummi da ita ma jikinta ke rawa sosai. Matsawa Yaya Awwab ya yi jikin hoton sosai ya kama shi ya sauke, tare da takowa gaban Dad yana mai jinjina kansa ya furta, "Tabbas Maimunatu ita ce ta haifi Rabi'a, Rabi'a ta haifi Ummina tare da wannan." Ya ƙara zancen da juyawa ya nuna kakansa Abi. Birkicewa Dad ya yi gaba ɗaya, yayin da Attahir ya furta, "Dad, wallahi kamar Mammi. Don Allah Mansur kalla da kyau, ba sa kama da Mammi? Ni sai na ga ma kamar akwai irin hoton nan a cikin hotunan Mammi da muka taɓa ɗauka ta ƙwace har tana kuka." Amsa Mansur ya ba shi da, "Tabbas Yaya, wannan hoton Mammi na da shi. Kuma ta faɗa mana sunan ta jikin hoton Maimunatu addarta ce. Har alƙawari ta ma akan za ta ba mu tarihinta wata ran ka manta. Amma sai ba mu samu zama ba saboda abubuwa." Kamar zancen su Mansur ya ƙara zaburar da Dad. Tuni ya lalubo wayarsa a cikin aljihu. Danne-danne ya kai kunnensa bai ma ko amsa sallamar da ake masa daga can ba ya furta, "Kawu, don Allah zan tura maka wani hoto yanzu, ɗan nuna ma Mammi. Duk amsar da ta baka akan hoton ka kira ni yanzun nan." Ba mu san me aka ce masa daga can ba ya dai yanke kiran. Hoton ya ɗauka a waya ya tura mana. Muna nan tsaye kusan mintuna 5 sai ga shi an kira shi. Ɗagawa ya yi da rawar hannu ya saka a handsfree.
Raɗau muryar 'yar tsohuwa ta fito, sai dai cikin kamar mai son fashewa da kuka ta furta, "Abubakar, ina ka samo wannan hoton? Daga ina ka samo min hoton Adda Maimuna? Wa ya baka shi? Don duk duniya daga ni sai ita ke da shi a yanzu, kuma na duba nawa yana tare da ni. Ban taɓa nuna ma kowa ba kuma sai Mansur da Attahiru naka. Su ma a jaye-jayensu na tsiya suka ɗauko, kuma a take na ƙwace balle na ce su ne suka sata suka kai maka." Kuka ya sarƙe ta. Cikin tashin hankali da kulawa Dad ya tare ta da faɗin, "Kin ga yi haƙuri Mammi, insha Allahu duk zan miki bayani. Bari na yi magana da Kawu Suleiman, daga yanzu zuwa koyaushe zai kawo ki inda nake." "Ba ita ya kamata ta zo ba, ni ce zan je Muhammad. Don Allah ku kai ni inda suke, ina son na ga tsohuwar nan." Ummi ce ta faɗa cikin kuka. Rungume ta Yaya Awwab yayi yana lallashi. A take ya juya ga Hayatu ya ce ya bincika masu airport akwai jirgi mai tashi yanzu zuwa Kano. Da girmamawa Hayatun ya amsa, bai kuma ko gusa a wajen ba ya kira. An koyi sa'ar samu, sai dai sai nan da awa 3 zai tashi. Sam Ummi ta ce sai dai fa a tafi airport a jira jirgi, amma ko minti 10 ba za ta sake yi a mansion ba. Haka dole kowa ya shiga shiri muka fice a gidan, aka bar masu aiki kawai. Har da fada Yaya Awwab ya kira ya sanar mawa. Zama muka yi na awa 2 cif a airport kafin jirgi ya tashi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuma muka iso. Mun samu motoci ma na jiran mu, don haka babu ɓata lokaci muka ɗunguma. Gida ne madaidaici mai kyau, mota uku ce kawai ta iya shiga ciki, ukun sai a waje suka tsaya. Sai da muka firfito ne na tuna tabbas mun taɓa zuwa gidan nan ni da Mansur. Kuma lalle a nan ne nake tuno na san mai kamannin kakar su Yaya Awwab ɗin. Haba, na yi na yi na tuna, har shan zaman bincike da hasashe nake da zuciyata, amma sam na gagara tunawa, saboda abin ya mun nisa ne sosai ashe. Kafin ma mu gama fita a mota tsohuwar ta fito. Wani mutum mai tsananin kama da kakar su Yaya Awwab ɗin riƙe da hannunta. A tun sanin da na yi mata dama tsohuwa ce, sai dai yanzu ta ƙara tsufa fiye da da, duk kuma da kasancewarta a hakan tana tafiya da ƙafafuwanta. Don irin tsoffin nan ne da Allah ya ba ma ƙaramin jiki, sannan ba ta da tsawo sosai, kuma Allah ya ba ta lafiya. Allah sarki Ummi. Jikinta har rawa yake ta ƙarasa gare su, ba ta san kakarta ba sai a hoto. Haka ma mahaifiyarta. Amma ko makaho ya kalli hoton Mama Rabi'a da mahaifiyarta ya kalli na tsohuwa Mammi da wanda ke riƙe da ita ya san sun haɗa jini, don kama ce sosai a bayyane. Don ma tsufa ya cinye wani abun na iya Mammi. Shi ma dai namijin ya manyanta sosai. Rungume ta kawai Ummi ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Tabbas ko da ba a ce min kuna da alaƙa da mamina ba da Girama, ni na san ku jininsu ne. Me yasa kuka ɓoye min, me yasa?" Hannu tsohuwa ta kai saman kan Ummi tana shafawa tana hawayen ita ma da faɗin, "An sanar mana Adda ta jima da rasuwa tun kwana 2 da barin Kano, haka ma Rabi'a, don haɗarin mota aka ce mana sun yi, kuma an je har inda haɗarin ya faru motar ta ƙone. An bincika tasha don a tabbatar motar dai suka shiga aka sake tabbatar da hakan. Amma ta ya kika san Addata bayan ke ɗin Baturiya ce?" Kuka ya sake sarƙe ta. Fane ya matsa gare su cikin lallashi shi da Dad suka ce, su je ciki, tsayuwa a hakan babu daɗi. Haka kuwa aka yi muka shiga ciki. Kasancewar falon babba ne sai duk ya kwashe mu, ba tare da wani ya matsi wani ba. Har lokacin dai su Ummi kuka suke yi. Mammi kuma na riƙe da hannun Ummi ɗin kamar za a ƙwace mata ita, yayin da ɗayan hannunta ke riƙe da hoton su Mama Rabi'a. Gefenta dattijon nan ne da shi ma dai hawaye yake ta faman sharewa, yana ta kallon Ummi. "Allah sarki Adda, Allah ya gafarta miki. Shi ya sa mahaifinmu har ya bar duniya yana maimaita Shi yana ji a jikinsa kina raye ke da Rabi'a. Ni kaina a lokuta da dama sai na yi ta jin hakan a cikin raina. To.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.